Garin Kaciya gari ne mai ɗimbin tarihi da ke a yankin kudancin jihar Kaduna, wanda aka yi wa lakabi da garin da ba a yin atishawa. Bisa la'akari ga yadda mutanen garin suka saba da yaji da citta ke da shi, ya sanya ko kaɗan ba sa jin zafin yajin, amma ga baƙo kuwa zai ta yin atishawa saboda rashin sabo. Garin Kaciya garin yaji, garin Kaciya noman citta babbar sana'ar mutanen Kaciya, sun dogara da shi kuma shine ginshiƙi daga hanyoyin bunƙasa tattalin arzikinsu da jihar Kaduna take da su. Ta la'akari da irin noma da suke na citta mai tarin yawa ya sanya garin ya yi suna. Babu shakka garin Kaciya ya ciri tuta wajen noma amfanin gona. 'Yan kasuwa daga ƙasashen duniya da dama ne ke zuwa garin Kaciya loto-loto domin su sayi citta su haura da ita zuwa ƙasashensu. Kuma jama'a da suka hada da Adara da Hausawa da Fulani da Baju da Jaba da dai sauransu ne ke noman citta gadan-gadan a yankin. Citta ta kasu kashi-kashi, akwai citta 'yar Jaba da 'yar Walijo da kuma citta 'yar Mozo. 'Yar Mozo ba a cika nomanta ba saboda takan yi baki kuma ba a cika siyanta ba, amma an fi noma sauran nau'in da sayansu.
Akwai ana ce mishi tafin giwa, akwai yatsun biri, akwai kuma mai yaji. Idan mun yi sa'a mun yi noman da yawa, gaskiya muna noma fiye da buhu 200, 300.
Shin ta yaya matasa maza da 'yan mata da ma matan aure ke amfana da aikin sarrafa citta a koda yaushe?
Jama'an da suke aiki a nan, musamman mata, abun yana taimaka musu, saboda in ka lura da halin Najeriya take ciki yanzu na rashin aikin yi, so wasu sun dogara ne akan wannan aikin cittan na samun abincin da suke ciyar da 'ya'yansu da kuɗin makarantunsu da sauran hidimominsu na yau da kullum.
Yana taimako na ta wajen biyan kuɗi makarantar yara.
Aikin nan yana taimaka mana daga abubuwan abin da za mu taimaka rayuwarmu.
Gaskiya yana taimaka mishi, saboda in ran da ba shi da shi, in na samu ni zan je taimake shi a
Wasu daga cikin jama'ar ƙaramar hukumar Kaciya sun bayyana damuwarsu.
Kiran da muke da shi da gwamnati ya ba mu zaman lafiyar jihar Kaduna mu, yanda kayanmu za su zama da amfani.
In har Allah zai sa gwamnati ta shigo ciki, za mu ji daɗin al'amarin wajen gyara hanyoyin da muke fitowa da citta, tunda ba shi da nisa tsakaninmu da shi a cikin jejin zuwa gari.
Ina kira ga gwamnatin jihar Kaduna da kuma na ƙaramar hukuma a taimaka, domin ita dai wannan ita ne kayan noman mu da muke samun kuɗi a nan yankin.
Lallai idan ana maganar noman citta, a zo garin a ga aiki da cikawa. Garin da aka yi wa lakabi da Kaciya, garin da ba a yin atishawa saboda yawan citta da ake nomawa a yankin. Kai muhimmancin citta a jikin ɗan adam ya fi ƙarfin misaltuwa, domin tana ƙara lafiya a jigarau. Shi kuwa shugaban ƙaramar hukumar Kaciya ya ce:
Matakin da mun ɗauka kenan, muna roke gwamnati, mun rubuta ma gwamnati a zo a san yadda za a yi a take over kamfanin, yadda za a sarrafa ta, mutanen Kaciya a samu daraja, kowa yanzu yana noman citta.
Shugaba mai kula da wannan kamfani ya ce:
Ba wani abin da ake gudanarwa nan, ba wani aikin da ake yi.
Kawai kana kula da gurin?
Ina kula da wurin.
To har yanzu ba wasu wanda suka yi yunkurin zuwa nan gurin a farfado da gurin?
Akwai mutane da yawa sukan zo su nema ko za a ba su haya ko a sayar masu da kamfanin. To bayan sun zo, mukan tura su a headquarter a Kaduna, a Ministry of Commerce and Industry. So tun da yake muna nan, ba mu san inda akan kai magana zai tsaya.
Mata masu sana'ar yankan cittan, bayan an dawo da ita daga gona, sun ce tana taimaka musu, a cewar ɗaya daga cikinsu.
Citta sirrin shi yana taimakon mu ta wurare daban-daban game da iyalanmu da zamantakewar mazajenmu. Wannan sana'a da ka gani nan shine ƙarfin sana'a mu a nan shashin.
Shan shi wannan rahoto kenan, Usman Ibrahim, KSMC.